Idan mutane suka zama mutanen kirki, Allah yakan masu ni'ima. Idan suka lalace, sai ya janye wannan ni'imar tashi. Allah baya janye ni'ima sai an lalace, an canja. Wannan shine abin da Allah ya faɗa a cikin Suratul A'raf. Ina jin aya ta 53, Suratul A'raf, Suratul Anfal. Bayan ya ba mu labarin yadda ya halakar da Fir'auna da aka yi musu ni'ima ta mulki da komai, suka kafirce ma Allah, suka butulce mushi, har Fir'auna ma ya ce shi Allah ne. Allah bai ƙyale su ba. To Allah ya halakar da su. To bayan wannan ne sai Allah ya ce haka Allah yake al'amarin shi fa, tsari ne. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Dalilin da yasa Allah ya halakar da su kenan. Ya nuna cewa Allah baya canja mutane ni'ima da ni'ima, dan dukkan su kalmomin Larabci ne. Ni'ima, ainun ɗin nan in kai mata ɗigo ta zama kafun, ta zama kishiyar ni'ima din, ni'ima. To Allah ba zai ma mutane ni'ima ba ya kuma janye, ba su suka canja ba. Mun canja a ƙasan nan, mun lalace bayan da can muna cikin ni'ima, bayan muna cikin kwanciyar hankali, bayan kowane arziki da Allah yake ba mu yana zuwa ishe. Mun lalace, mun canja halayenmu. Allah ya canja mana wannan ni'ima da ni'ima. To kuma a cikin Suratul Ra'ad aya ta 11, Allah ya tabbatar mana idan mun shiga wannan hali ba canji fa, sai mun canja halayen kuma. Shine inda Allah yake cewa inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hakika Allah baya canja halin rayuwar mutane sai sun canja abin da ke cikin zukatansu. Me ke cikin zukatanmu? Halayenmu. Sai mun canja. To saboda haka wannan ya tabbatar da abin da muka faɗa ne ɗan yi bayani a baya, wanda ya nuna cewa hanya makaɗaiciya, ba wai wadda tafi ba, makaɗaiciya ta canja halin rayuwarmu a ƙasar nan shine mu canja kawunanmu, mu canja halayenmu. Saboda waɗannan ayoyi sun tabbatar mana da haka. Canjin rayuwa yana hannunmu, amma saboda in ba muna da imani ba, wallahi ba za mu iya ba. Shi yasa ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam a ƙarshe ya nuna mana hanyar da za mu yaƙi irin waɗannan abubuwa. A cikin hadisai guda biyu, ma'anarsu shine yana mana umarni duk wanda ya ga ana mummunan aiki ga yadda zai canja shi. Kowannenmu akwai abin da zai iya. Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman. A wani hadisin kuma ya nuna duk annabawa da Allah yake aiko su, yana aiko su da hawariyawan mutane, mabiya mazarata, masu yin wato bin umarnin annaba nan. In sun wuce, Allah zai mai gurbin su da mutane masu karambanin tsaya wanda ba su bin tsarin Allah, wanda suke aikata abin da ba a sa su ba, kuma suke faɗar abin da ba sa aiki da shi, kamar halin yanzu kenan. Manzo Allah sama a ƙarshe ce faman jahadahum biyadihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum bilisanihi fa huwa mu'min, wa man jahadahum biqalbihi fa huwa mu'min. Amma walaysa wara'a dhalika min al-imani habbatu khardal. Matakai guda uku kenan, kamar yadda shi ma wancan hadisin ya nuna, ya ce wa adaful iman shine na matakin ƙarshe. In aka ga ana ɓanna, a canja da hannu. Ba sai ka sami imani wanda ya gyara maka halayenka, ya raba ka da tsoro. Daga cikin wato amfanin imani kenan, tasirin shi, ya raba ka da tsoro, tsoron banza da wofi, tsoron abin da ba Allah ba ne, sannan ya sa maka ƙarfin halin yaƙar waɗannan abubuwa. To idan baka kai ga yin haka ba, baka da hannu ba, za imaninka bai kai ba, to sai ka yi da baki. Idan ba za ka iya da baki ba ma, kai da zuciya. Amma matakin ƙarshe kenan, daidai da ƙwayan zarra na imani babu shi. Wannan ya nuna mu zauna ana lalata, ana fasadi, ana ɓanna, ba mu taɓuka komai ba, ba mu yi wani abu ba cikin ukun nan, wallahi ba mu da imani da ƙwayan zarra. Shi yasa wani mai littafi Al-Hadd al-Fasil bain al-imani wal kufr Ko Abdulkhalik ne sunan shi. Na daɗe ina jin na fi shekara 25 ko kusan 30 da karanta littafin.
Abdurrahman Abdulkhalik.
Yawwa.
Daga Kuwait.
Yawwa. To kaga yake cewa ɗaya daga cikin abubuwan da ke rusa mutane imani ya raba su da musulunci shine rashin yin wannan. Ya kawo wannan hadisin, ka gani? To yanzu din na ƙarshen, wallahi mafi yawancin mu ba a iya yi. Dan da za a yi wannan na ƙarshen, ko shi kanshi jama'a mafi yawanci suka tsaya a kanshi, ɓannar da ake cewa ana yi, zaluncin da ake cewa ana yi, sace-sacen da ake, wallahi za in ba a daina su ba dole su yi ƙasa ne. To azzalimi ya ga cewa ya yi satan ba a kula da shi ba, ana kyamar abin hannun shi, har ko in ya je ya gina masallaci ne, ku bar masallacin ku je ku yi a gindin bishiya da sauransu, dole ya sake tunani. To wannan ita ce ɗan abin da na gabatar. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abin da muka karanta, muka faɗa daidai, na faɗa daidai, Allah ya mana sakamako da lada a kai da ni da ku da kuka saurara, kuma Allah ba mu ikon wato ci gaba da yaɗa wannan al'amari. Abin da ne kuskure, ba ruwan Allah a ciki da ma'aiki, laifina ne, kuma ina roƙon Allah ya gafarta mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.